Insha Allah malam, ko menene suna?
Sunana Aliyu Yar'adua.
To insha Allah malam.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani al'amari ne wanda dama ita duniya ta faro da haka, kuma tsakiyar ta ma haka, haka ƙarshen ta kuma a cikin Alkur'ani aka samu bayanin dama ita duniya fitina fitina ce kawai, Allah kiyashe mu. To kuma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci matsaloli iri-iri na mutane da addinin ta yadda addinin da sauransu har aka zo yanzu wanda gashi babu shi a raye. To saboda haka wannan abu gaskiya tsakani ga Allah a duniya gaba ɗaya ya abun abu yayi kuka ne, a yi juyayi kuma a samu damuwa a kan shi, wanda za a falma waɗansu al'umma da kashewa da kashe gine-ginensu da yara da manya da masu lahiya da marasa lafiya da tsafi. Wannan abu bai dace ba. To ai shi duk dai musulunci ƙarhi da ƙarhe ne gaba ɗaya a haɗu, ba wannan ɓangare wannan ɓangare ba. Shi musulunci gaba ɗayan shi ba ɓangare ɓangare ba ne ba. Kowane musulmi inda ya ansa musulmi ne, ya ansa da kalmar la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ko ina yake, ko wane ne shi, musulmi ne dan uwanka. Kada ka aibanta shi, ka ba shi goyon baya, kuma duk gwagwarmayar da za a yi akan musulmi ya samu yanci, akan musulunci ya ci gaba, to insha Allah in dai kai musulmin kirki ne za ka ba da goyon baya. Kuma har in baka zo wurin ba, to ko ina kake za ka yi ƙoƙari cikin zuciyarka, ka ƙoƙari ka ga kamar ana tare da kai wajen wannan gwagwarmaya ɗin ne insha Allah.
Insha Allah muna godiya akaramakallahu sosai sosai.